A saƙon Mai Ɓarota zuwa ga Kiristocin Najeriya. Gaskiya Kiristoci a Najeriya ba ku yi mana adalci ba, kuma ba ku yi ma kanku adalci ba. Dalili kuwa, saboda mu Musulmai da ko Kiristoci dukkanmu 'yan Najeriya ne. Abin da ya same mu ya same ku, abin da ya same ku ya same mu. Domin ƙasarmu ɗaya, babu wanda zai raba mu. Wannan magana da nake so in yi a gare ku, ya ku Kiristocin Najeriya, ba ku yi mana adalci ba. Abin da ke faruwa tsakanin Nijar da Najeriya, tun da wannan takaddama take faruwa da cewa Bola Ahmed Tinubu zai tura a ƙarƙashin ECOWAS a je a yaƙi sojojin Nijar akan abin da shafi juyin mulki da aka yi daga farar hula zuwa ga soja. Malamai na addinin Musulunci sun fito, kowa ya tofa albarkacin bakinsa, amma ban ga wani fasto ko wani kirista ya fito social media, ni dai ban gani ba, ya zo yana Allah ya kiyaye faruwan wannan abu, domin duk bala'in da ta taso ba fa za ta tsaya kan musulmi ba ne shi kaɗai. Kada ku yi tunanin dan 'yan Nijar musulmai ne za a je a yaƙe su ku yi farin ciki ku yi murna. Dalilin haka yasa kuka yi shiru, ya ku malaman Kiristoci. Kada ku yi tunanin haka fa. Wannan bala'in da kuke gani idan ya faɗo Najeriya ko ya faɗa Nijar, a Nijar ma akwai Kiristoci. Ba wai zai tsaya kan wanda suka jawo ba ne, a'a, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum kasa. Qur'anun ya ce ku ji tsoron fitinar da in ta zo ba kan wanda ya jawo kawai za ta faɗa ba. Amma Kiristocin Najeriya muna tare, ba ku fito kun yi Allah ya kiyaye da wannan abu kai ya faru ba, kar a yi shi ba. Ku fito kun yi jan hankali ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan faruwan wannan yaƙi, Allah ya tsaye mana da shi ba, ba ku ba da shawarwari ba. Menene nufin ku, ya ku Kiristocin Najeriya? Ya kamata ya zamanta cewa mu gane Najeriya nan tamu ce. A yau a kaddara ko da za a yi wannan yaƙin ya tsaya akan musulmai, to ina mai tabbatar muku da cewa dole harkokin yau da gobe na ainihin siyasa da na kasuwanci zai samu tasgaro a Nijar, sannan zai samu tasgaro a Najeriya. Amma me yasa, ya ku Kiristocin Najeriya, ba ku fito kun yi maganganu na shawarwari da nusarwa kamar yadda musulmai suka fito suka yi ba? Me yasa ba ku yi haka ba? Wannan ba ƙaramin kuskure ba da ya ku ƴan uwanmu abokanan zaman mu Kiristocin Najeriya. Mu sani zaman lafiya shine komai. Duk abin da aka ce akwai zaman lafiya za a samu ci gaba. Duk abin da babu zaman lafiya, wallahi babu ci gaba. Saboda haka saƙona ne ni Mai Ɓarota zuwa Kiristocin Najeriya. Wannan abu da ke faruwa a ƙasar Nijar, mu yi addu'a kuma ku yi addu'a kuma ku fito ku faɗakar ga dukkanin mabiyanku, a fito a faɗakar ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kar ku yi tunanin dan Bola Ahmed Tinubu musulmi ne, mataimakin shi musulmi ne, ku yi tunanin an yi muku mulkin ƙabilanci. Ba haka ba ne. Bola Ahmed Tinubu ba ya zama wakili na musulmai ba ne, dukkan mutanen Najeriya yana da haƙƙi akan kulawa da su. Kuma in kun lura, a cikin makaman da ya bayar akwai musulmi a ciki, akwai kiristoci. Saboda haka muna kira zuwa gare ku, ya ku fastoci da fadanni da rabaran da fada, duk ku fito ku yi wa'azi, ku faɗakar, ku yi addu'a kuma wannan masiba da ke tunkaro mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu, ya kare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.